Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau mun ɗauko wani babbar magana, ma'ana mun ebo maganganu masu tarin yawa dangane da nasarorin Nura M Inuwa da kuma faɗuwarsa da abubuwan da ya cimmawa a rayuwarsa, da iftila'in da waƙa ta kai shi da kuma nasarar da waƙa ta kai shi, hatta kuɗaɗen da ya samu a waƙa da kuma motocin da ya samu a waƙa, bugu da ƙari har ma zuwa gidajen da ya samu a mota da waƙa kenan, sannan bugu da ƙari da kuma filaye da ya samu a waƙa, da dai sauran abubuwa har izuwa tarihinsa da kuma ainihin ɗaukakar da Allah ya bashi a kan waƙa, har ma da farin jininsa da kuma dukkanin wasu abubuwa nashi na rayuwa a kan waƙa. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji komai insha Allahu tare da ni da ku, wato Ɗan Mama. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan tambayan mu. Ina sababbin mawaƙa, ma'ana waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu mun shirya kuma mun fara buɗe wa mutane sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mawaƙin da yake so waƙoƙinsu su yawo a faɗin duniya, zai iya tuntuɓar mu a wannan namba tamu domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel. Kuma ga dukkanin wani ɗan social media, kamar wani wanda yake comedy, shi kansa idan yana so comedy sa ya yawo, zai iya tuntuɓar mu a wannan nambar waya tamu. Bugu da ƙari, ga wanda yake harkar project ko program, wanda yake so harkokinsa su yawo a faɗin duniya, kai ma za ka iya tuntuɓar mu a wannan namba. Kuma ku sani cewa ba mu tsaya a nan ba, za ku iya siyan wanda aka tara subscribers a cikinsu, kuma bugu da ƙari za ku iya siyan wanda aka buɗe shi, ma'ana wanda aka fara biya ma. Kuma ga wanda yake buƙatar sabo, nan ma shi ma za a iya buɗe mishi. Sannan ga wanda yake so za a tallata mishi wani abu nashi, kamar ɗan kasuwa wanda yake so za a tallata mishi inda yake kasuwanci ko kuma inda yake so a san shi ko a san aikin da yake, nan ma dai za ka iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko kuma ka kira mu kai tsaye. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so a yi musu waƙar biki, wato waƙar aure. Sannan kuma ina wanda suke so za a yi musu waƙar siyasa, ma'ana wanda za a waƙe musu wani ɗan siyasa, mace ko namiji. Ina wanda yake so za a waƙe mishi wani ko wata budurwa ko kuma saurayi. Ko kuma ina wanda yake so za a yi mishi waƙa ta dangane da wani abu. Kuma kanku ba mu bar ku a baya ba, za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin ku tuntuɓe mu kai tsaye. Za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan shahararren mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ya samu ƙalubale, ya samu wasu abubuwa ta ɓangararruka daban-daban, wanda wannan waƙa ta janyo mishi nasarori kuma ta janyo mishi masifu daban-daban ta ɓangararruka daban-daban. Idan ba ku manta ba, kwanaki mun taɓa yin maganganu akan Nura M Inuwa, inda muka yi magana kan cewa Nura M Inuwa tun yana ƙaramin yaro ya ga ƙalubale daban-daban, inda ya sha samun maganganu daban-daban, inda wasu maganganun yakan jure su, wasu kuma baya iya jure su, ba don komai ba sai don wulaƙanci da ake mishi bisa yanayin da Allah ya mishi na yanayin mata. Jikinsa da kuma muryarsa siffofi ne irin na mace, ma'ana idan Nura M Inuwa yana ma magana sai ka rantse da Allah mace ce take ma. Sannan bugu da ƙari, idan Nura M Inuwa yana tafiya sai ka rantse da Allah mace ce take yi. Idan Nura M Inuwa yana wani yanayi ko kuma wani abu kamar abubuwan aiki, sai ka rantse da Allah mace ce take yi. Ba komai ne ya sa hakan ba, saboda yanayin jikinsa haka yake. Tun yana makaranta ya sha samun wulaƙanci.